Malam Bala, dama ana ganin ku a garin? Ka ɓuya ko ɗan leƙo mu ma ba ka yi?
Ha, ai akwai abin da zai sa a neme ni, inda babu ku da na gan ku su ne kuɗi.
To ai daman za mu je mu neme ka saboda ka san bikin yarinyar nan batun aurenta ya riga ya taso. Na riga na gama komai.
Ke da wa kuma waye ya sa ku?
Gani? Ka san akan yarinyar ni ma ina da haƙi mafi girma a kanta.
Kin ga dakata, hakkin ku da ke da yarki na riga na siya na kuma biya. Yau tsawon shekara 18 ko 20 na riga na yi wa yarinyar na alƙawarin wani wanda zai aure ta. Saboda haka kusan abin da za ku yi.
Cabɗija, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne gaskiya da sake. Ina zai yiwu ba.
Wa alaikum salam. A Bala.
Na gajiya.
Nan da zuwa. Na gajiya.
Lafiya lau.
An zo lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ai tun ɗazuma nake ta jira na ji shiru.
Eh, na ɗan je wata unguwa ne kuma dama Allah ya sa ina son ganin ka.
To.
A harka ce ta arziki kuma abin alheri ne ya samu. Ganin na yaba da halinka da mutuncinka da nutsuwarka sai na ga ya kamata a ce na haɗa ka da yarinyata. Eh, ka aure ta. Saboda haka ina so ka gaya magabatanka su zo mu magana da su a shirya abin da za a shirya. Amma kana so?
Allah sarki. To baba, ai ko ba na so dole tunda aka yi min haka aka karrama ni, ai dole in karɓa ni ma.
To.
Barantana kuma wannan baiwa Allah ni ma ta shiga cikin zuciyata ta kwanta a raina ina so.
To alhamdulillah tunda da hakan ta faru to ka je ka gaya musu ka sanar da su a zo da wuri wuri don a gama magana.
To shikenan.
Eh, babu damuwa wannan ba matsala.
Zan je.
Eh, To sai na ganka.
sai na dawo. Allah ya saka.
To madalla.
Allah ban zumunci.
Yawwa madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka. Ina gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Dama ni ne Amadu dan uwan Musa.
To.
An turo ni ne maganar su da Maryam aka ce mana nan ne za mu zo.
To ai da na ganka ne sai na ɗauka mai yankan wuta ne. Eh, yanayin da ka zo ne haka ba zan ɗauka haka ba ne. To ita wacce ta turo kun bata gaya muku na ce a dan dakatar da abin ba tukun zan dan yi nazari.
Ikon Allah gashi bata gaya mana ba kuma.
To haka dai nace da ita saboda haka kuma duk abin da ake ciki in na gama din gurin ta dai za ku sake zuwa sai ku ji bayani daga bakin ta.
A huta.
Amma da Allah riƙa dan sa manyan kama na mutumi na.
Ai da yake yanzu lokacin sanyi ne.
Eh haka ne.
Dole sai da ƙananan.
Rika sa ka zo zikau zikau da kai sai kamar wanda ya zo yankan wuta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ladi.
Ah baba.
Barka da zuwa.
Yawa sannu.
Na gajiya.
Ya gajiya.
Lafiya kalau. Na lafiya.
Ya gida.
To lafiya kalau wallahi. Wai kuwa tun lokacin da muka yi zancen Maryam wai zuwan ka nawa gurinta?
Na jajje matsala aka samu.
To.
Mahaifiyarta ce ta kore ni.
A to wannan shine kake tunanin matsala? Ba matsala bace. Kuma wannan abin da kaga an yi sata aka yi dan ba yin kanta ba ne. Kuma ina tabbatar ma da cewa sako ne ake aiko min. A kuma ka kaddara hanya ce ka bi ta dodar babu tsitsige ba abin da zai tsaye da kai ka je kawai kuma wannan saƙon ne ake aikowa. In dai kana son Maryam ai kamar ka aure ta ne kar ka ji komai wannan ba matsala bace.
Shikenan amma in dai haka ne ai kawai komawa zan yi.
Yauwa ka je kawai ka je babu komai. Ha ni za wa iya shege. Allah na tuba karan tasha ma ni ba nan igan na ba ya ƙyale.
Alhamdulillah. Ma Allah da na je korata ta yi fata-fata.
Ai illa a ce ba ni na haifi yarinya amma tunda ni na haife ta ai magana an gama ta. Ita.
To ba tashi Na gode.
Sai an jima. Sai an jima. Madalla. Madalla. Ni za a yi wa shakiyanci. Idan na fi karan tasha iskanci.
Mama to mu shiga makota mana tunda baya nan. Mutane suna jin mu.
Wa ba inda zan ji. Kowa ya ji mana. In sun ji sai mi. Shi ya abun kunya ba ni ba.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Yarka ce daman gata nan na kama ita.
Ai ni kin hutashe ni ma abin da isa ban je ɗauko ta ba saboda ban sani ba ko ta gaji bashin da gwaggo take bi na kan je a riƙe ni. Amma tun da kin daɗe ta jiki to Allah raka taki.
Daman ba zama na zo ba ita na zo kawa tunda na kawo ta shike.
Sauka lafiya. Sauka lafiya, sauka lafiya. He, kan ƙara ganin ki anan. To ke ina na aje mukullin? Tunda dai bani da mukullin. Maryam.
Gaskiya ina shan ubar so a rayuwa. Gashi wai na zo sai laɓa-laɓa nake yi.
Ba komai, mu yi haƙuri ya sako tukunna.
Kai. To, ni dai na yi da shan bishiya, kuma a tunanina ke za ki iya bata ruwa. Amma kuma idan kika barta ta mutu, laifinki ne.
An Allah yadda za mu ci riba abin, ni da kai za mu sha inuwarta.
Allah ya sa haka.
In muka yi haƙuri za mu ci riba abin. Mu bari.
Ya zan yi dole ne haƙuri, sai dai wahala, amma dole ba yanda zan yi, son ki nake yi.
Shi kenan, bari in shiga. Mu bari sati na gaba.
Ah, ki tafi kuma?
Kai ya fito ya gani ne. Gwara in shiga, mu bari sai wani satin.
To ni ban ce zan tafi ba, sai ke kuma zaki ce zaki tafi yanzu?
Kai ya fito ya gani ne. Bari in shiga ciki. Sai gobe.
Kai. Ni dai zuciyata ta shiga matsalar soyayya wallahi.
Ki kaddara duk mutumin da kika san alaka ta soyayya ta haɗa ku ta ɓangaren ki, to ni da shi fa gaba yanzu muka fara. Domin ni na riga na yanke shawara, Abdul zaki aura ko kina so ko ba kya so.
Abdul kuma baba?
Eh mana.
Mun fa riga mun yi magana da Musa.
Ahab, daga baya kenan. Ai wannan ba wai shawara nake, umarni ne na kuma yanke haka za a yi, ko kina so ko ba kya so. Kuka ne? To ba yanzu zaki fara kuka ba. Dama zaki daina karar da hawayenki a banza, dan kukan yanzu ne zaki fara yin sa. Yawwa, yanzu ne ya kamata ki fara. In kukan jini ma zaki ki ta yi, duk ki gama kukanki. Tashi ki mun guri.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata ce.
Haka za a yi.
Dan me za ka zo mana da wannan shirmamman magana, eh?
Kai dala da ka Allah. Ya kake irin wannan magana ne? Tun a baya fa na gaya maka cewa kasancewar mu da yarinyar nan Zaituna shine dukiyar mu za ta haɓaka. Da zaran mun yi kuskure mun bari wani ya gitto a tsakani, to fa shi ma ya zamto ɗaya daga cikin mu. Kuma shin kana da tabbacin cewa wanda zai shigo tsakanin mu zai iya rufa mana asiri, ya san halin da muke ciki?
To amma ina zuwa. Kai kana ganin wannan abun ba zai zame mana wani babban matsala ba? Bayan mun gaya wa yarinyar nan cewa uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, lokaci guda kawai sai mu je mu gaya mata haka, ai zai wuya ta amince da mu.
Kai Bala, bari ka ci. Ina daɗa mai tabbatar maka cewa auren Zaituna ga ɗaya daga cikinmu shine babban rufin asirinmu. Shi yasa kaga na dage lalle lalle sai na aure ta. Kuma kai ma da kake ta wannan babatun ka manta da wata magana ne, shi yasa.
Wace magana kenan?
Sharuɗan da suke kanmu a tattare da yarinya, dokan da aka saka mana.
Oh, to in dai haka ne, ni ya kamace ni in auri yarinyar nan.
Talla ji maganar da kake faɗa. Shin ka san da hakan tun da farko baka fito mata da soyayya ba, sai da ni na zo mata da soyayya ina son ta ɓararo ɓarocin nan zaka zo ka kuno wannan magana kuma?
To shikenan, to tunda haka ne, tunda kai ka je ka fara gaya mata, to ni ma zan dan gwada wa'yansu 'yan dabaru na in je mata da kokon bara na, ko Allah zai sa in yi dace ni ma kawai.
Ya kake irin wannan magana ne Bala? Ka fa san halina fa. Wannan magana da kake ka bari, ka bari.
In bari? Ni ma fa ka san halina fa, wannan maganar da kake fa ka bari, ka bari. Yawwa.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, Maryam, shara yake yi?
Da kai kake mu? Ni da na san kai ne ma ba zan amsa sallama.
Amma kin san cewa amsa sallama a musulunci dole ne.
To shi kuma shigowa gidan da ba naka ba menene?
Maryam kenan. Amma kin san cewa da gidan da mai gidan sun san wane ne ni a cikin gidan nan ko?
Idan gurin mai gidan ka zo sai ka je waje ka jira shi. In kuma gidan ka zo sai ka zauna gashi nan.
‘Yata ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhajin Allah.
Barka ne.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah wallahi. Wallahi mun gode Allah, an zo lafiya.
Lafiya lau wallahi.
To madalla.
Dama akan maganar da muka yi da kai ne kwanakin baya. Akan an ce yarinya dai tana wajenka. To shi yasa dai za mu dai ci gaba da zuwa dai neman izini dai a gunka dai.
Shine aka sake turo ka ko?
Eh, ƙwarai
To ai daidai. To kaga shi Musa din ai yana da izini je ya nemi auren Jummai din.
Haka.
Ba ma Maryam din ba.
Me yasa bi haka?
Wannan ka bai ji ma daidai ba kenan.
Abun har ya kai ga haka?
Ya huce haka, kan ƙara ganin ka.
Ah, to shikenan, nagode.
Yawwa. Za a yi wa iskanci.
Wallahi ba zai yiwu ba. Kwata kwata ba zai yiwu ba. Sa'a ta fi sammako dama wajen ka na zo.
To gani?
Akan abin da ka gaya Ahmadu dan uwan Musa ya je kuma duk ya gaya mun komai, ba abin da bai gaya mun ba.
To bari in gaya miki iya abin da ya gaya miki, bai gama gaya miki zance ba, yanzu zaki ji ragowar da bai gaya miki ba wanda ya ɓoye miki a daga baki na, yanzu zaki ji.
To amma yanzu in aka ce tone tone za a yi, kana ganin zaka ji daɗi?
To na mana ke mana.
Baba, dan Allah ku yi haƙuri mana.
Ke rufe mana baki. Me naki a ciki?
Ai duk aikin suka duk abin da na ji shi ma sai ya ji.
To in ji mana ke, kuma ciki. Kuma ciki. Ai bari in gaya miki, duk mutumin da zai zo gurinki da neman auren wannan yarinyar Maryam, to gaba ni da shi yanzu ne na fara. Saboda ki je ki nemi abokin yinki, ki fita ki ba mun gida. Fita ki ba mun gida na.
Ba dai gida ba ne? Na fita na ban maka gidanka, amma ka san wannan kullin da ka kulla ka san ba zai yiwu ba. Na fita na tafi.
Oho, ke ta shafa kuma. Ni za ki zo ki gaya wani mai maganganu, ana gaya miki ni in dai da ni za ki rigima, to wallahi baki samu abokin rigima ba. Wallahi ki je ki nemi daidai ki, wallahi ina fi ƙarfin ki. Ke din me?
‘Yata ce.
Salamu alaikum.
Salam. Yau, Ladi, ka ƙara so?
Baba, da fitowa.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
To dama abin da isa na ce ka zo shine ka je ka sami mai gidan naku ka gaya masa sati mai zuwa a zo da gore da sadaki saboda a ɗaura auren ku da Maryam.
To amma baba dai akwai wata 'yan matsala fa.
Na san dama ba za a rasa ba, wataƙila ko kana son kuɗin shawarta tukun ko?
Eh, da na so a ce na je na same su sai na yi sammako in je sai in sanar musu sai su zo sai a yi maganar ko.
Eh, ba laifi ba ne, amma ma ba dan nisa ba da ni zan musu waya ma an ce kawai su zo to, amma tunda haka ne ka je ka sanar da su din da kanka. Eh, ba matsala, Allah ya da, ba matsala.
To shikenan abba. Baba na gode.
To a gaishe su da Allah. Eh, Allah kiyaye.
Tashi lafiya.
Gaishe su.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so. ‘Yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
Malam Bala, to Allah ya sanya alheri fa.
Amin ya amin ya kenan ka ce ina gaida malam.
Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sanya. To insha Allah zai ji.
To madalla.
Insha Allah zai ji.
Yawwa madalla.
Ai wallahi tallahi an ji kunya. Wallahi tallahi an ji kunya.
To ina jin ki, me kuma zaki ce?
Kunya ce dai zaka ci ta.
Kunya? Wace irin kunya zan ji? Ai barin ga miki, aure dai yarinya ta riga ta zama mata aure. Na aura mata Abdulhadi ya zama mijin Maryam. Saboda haka saura ke rage yanzu ko zama ko tashi.
Kai kana da auren ne da yawa mutane sun zata yarka matarka ce. An dai ji kunya wallahi, an yi abun kunya.
To yanzu ai sun ga dai ba matar ta bace, ya ta ce, na kuma aurar da ita. Ya ta rage kuma. Ki ce dai a fakaice kawai ki zo ki mu ala sanya alheri.
A'a, kai dai kai taburin kunya ka naɗe ta da hauka. Wallahi kai ka sani.
Biki dai an gama kuma yan bakin ciki sai su mutu.
Kai dai ka sani kunyar duniya dai ka riga ka gama jinta wallahi.
Ya ki kazi, ya ki kazanta. Do Allah, Allah je ki kada ki daga hankali, ina cikin farin ciki.
Kai ka sani wallahi, kai ka sani.
Je ki do Allah kake sa daga mun.
Wallahi kai dai ka sani taburma kunya da hauka ake naɗe ta wallahi.
Kawai ki a fakaice da kin zo ki mun ala sanya alheri.
Na ɗaya taburmarka, na ɗaya taburmarka ta kunya dai wallahi. Wallahi ba.
A fakaice kin zo ki mun ala sanya alheri, gwara ki mun kawai ki tafi. Ya gudunmuwa kuma ba sai kin ban ba, bana so. Eh, ala amfana wanda suka bani.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so. ‘Yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
To me kuma ya faru?
Cewa in taho gidan ubana.
To ke kuma sai kika ce masa me?
Ce masa ne daɗinta ina da gidan uban.
Ai shikenan, ga gidan uban naki nan kin zo sai ku zauna. Eh, ci gaba da zama.
Baba, ni ka san abin da ya ɓata min rai ma? Cewa wai dan kaga babansa yana da gonakai, shi yasa kai masa auren.
Ki ƙyale shi, komai dai zai faɗa ya faɗa. Kuma duk zan yi magani, duk wanda yake da sa hannu a ciki sai na bi ta kansa. Ki yi haƙuri. Je ku zauna. Ai kowa ci tuwo da ni ai miya isha. A na tuwo she. Ni ma tsohon ɗan duniya ne nan da ka gani. Allah wallahi. Wallahi kai ka kai mun zancen gonaki, ni ka ga yin gonaki. Ni nake filaye a Gujungu, a Gujungu ina da fili. A Tafa ina da fili. Eh? A Orolin ma na sai gona katuwa na ina noman gora ciki. Ni ka ga mun gonaki.
Assalamu alaikum. Ah, yar baba. Ya aka yi? To je mu zauna. Baba. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryam. Maryam, wai na je gida na tadda ba nan, an ce min ba nan. Me ya faru kuma a wani dalili kika zo nan gida kika zo kika zauna?
Akan me kake tambaya ta? Da wace hujja? Ni fa na gaya maka ba zan sake haihuwa a gidanka ba. A'a.
Subhanallahi. Haba Maryam. Kina da imani kuwa? Za ki ji tsoron Allah kuwa Maryam? Ni kike duba tsabar ido na kike gaya wannan maganar? Gaskiya ne, to ba komai. Ni bari in wuce in tafi. Shikenan.
Umma, don Allah mu bi shi.
Mu bi shi? Tashi ki bi shi ke. Tashi ki je ki bi shi.
A'a, Aisha, ki zaman ki, za ku taho tare. Sai na tafi.
Assalamu alaikum. Yar ji kalle. Ya aka yi ne, me yake faruwa?
Babana ne ya zo, na ce Umma mu bi shi, ta ce sai dai ni kaɗai in bi shi.
Ba komai, ai za ku koma ne. Maryam. Yau. Wai waye ne ya zo take neman ta gaya min wannan?
Abdul ne ya zo. Ya ce masa ni dai sai dai fa ya riƙe gonarsa.
Ya gane kuransa kenan.
Dan ni ba zan koma.
To, yar ji kalle, ya ake ciki, an ci abinci? Goshe kike kenan. Shikenan. Yanzu kawai biskit ya rage miki ko? Bari mu fita sai in kawo miki biskit.
Baba, dama kana waje.
Ah, ya ji kalle, ina nan. Ya aka yi?
Baba mai biskit ne ya kawo min biskit kuma na cinye.
Ka maimakon kuma ki ɗan rage mun. Kin cinye yanzu gaba ɗaya? To yau har baban naki har guda nawa ne? A'a, biyu? To da waye da waye?
Da kai da baba mai biskit.
To zauna. To kin san dai na ai mun ci gaba da karatu ko muka tsaya. To yanzu za mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim. Na fuskanci dai mura kike, za ki sha magani tare ko? Mura kike san sanyi, ki daina shan sanyi. Maryam. Wai wane baba mai biskit wannan yarinya ta dame mu da zancen sa?
Babanta ne fa baba.
Wai haka?
Eh, haka ne, ai kai ma kana kawo min biskit.
Lokacin fa da zai bata biskit din sai ya rufe fuskarsa. Sai ya miƙa mata, shikenan sai ta sa mai baba mai biskit.
To tsokana ta yake kenan. To duk sanda ya sake kawo miki biskit fa, ki tabbata kin aje min nawa. Kin ji ko? Yawwa, kar ki cinye. Yawwa, eh, ni zan tafi masallaci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Umma, sani da zuwa. Sani da shigo mana.
A'a, ni ba sai na shiga ba.
Ta shigo ina? Na ce miki ta shigo ina?
Ka kwantar da hankalinka, ni daman ba shiga zan ba, magana ce na zo in faɗa in wuce.
Shiga ciki. Tafi ciki.
Wanda ka aura, wanda kake so ka ba Maryam, to yanzu ya sako ta. Saboda haka yanzu sai ka haƙuri ka ba Musan.
To ce miki aka yi sako ta, eh ni ne na sa ya sako ta saboda masifar ki take zuwa kike haddasa fitina a gidan. Ya zo duk igiyan abin da kike haddasawa. Na ce to sake ta ka huta. Sai me kuma?
To ni dai ka ji dai abinda na zo dama in gaya maka kenan, ka ji dai.
Shikenan kin faɗa?
Eh. Daman tafiya zan, ai ban zo zama ba, daman tafiya zan, ba sai ka kore ni ba.
Je ki, je ki. Yawwa. Duk da iyakacin ki kenan, duk abin da zaki min iyakar ta kenan, baki isa kuma ki shiga min gida ba sai da izini na. Baki kuma isa ki ce yarinya ta zo gurin ki ba sai da izini na. Yawwa. Eh. Ke kuma au, anan kika tsaya? Muje!
‘Yata ce tun da aure ya ƙare, to a bani za mu zauna nan tare garin wuya da daɗi.
Yaya? Da magana ne?
Dama haƙuri zan baki, kuma dai kin ji duk abin da yake faɗa.
Din naji, amma dai Musa yana zuwa ko?
Ina zuwa duk sati.
Ki faɗa masa kada ya ɗaga ƙafa, amma sai kun yi taka tsantsan. Duk ran da ya fahimci Musa yana zuwan mai gida, akwai matsala.
To, me dabara mama?
Sai kun canza yanayin zancen, domin kun san duk idan mutane yana kanku.
To shikenan mama. Za mu gyara. Ki gaida gida.
Gida ya ji.
Yawwa. To ki koma gida, ni sai na dawo.
Baba, raka ka zan yi.
A inda zani da nisa.
So nake na ga inda kake aiki.
To kar ki damu, ba zan tawo miki da biskit, kin ji ko? Kin ji? To sai na dawo, jiki gida. Yawwa.
‘Yata ce,
Ya baba ne.
‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
A'a, ashe kai ta gani ta koma.
Wala wala ni ta gani.
Ikon Allah.
Duk da kin ji dai irin abin da yake faruwa ko?
To, na ji kuma na gamsu. Amma ka san me nake so da kai? Ka bi nan ka ɗau hanya. Zan je in jawo yarinyar nan ku ne saboda surutunta.
To shikenan.
Bari in shiga ciki.
To shikenan.
Maryam, dan Allah daga ina kike haka?
A'a, kamar yara ka ina nake? Wannan wace irin tambaya ce?
Ina da hurumin da zan tambaye ki, ai shi yasa na tambaye ki. Kin ga mu shiga gidan ma yi magana.
Barka jin gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kaddara kaddara bace ba, ban san abin da zan yi da kai ba.
To ina ƴata, ko ita ma mun tsakani da ita. To in ban da kaddara kaddara ce wata magana da zaki gaya min da raina zai ɓaci, tunda na aure ki ma raina bai ɓaci ba barantana.
‘Yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
Na wuni, na gajiya. Mama, ina zuwa haka tsakar ranar nan?
Inda ka aike ni ko kuma inda ka baro, ka sani duk ina da labarin ka fa.
Mama, lafiya?
Ka aura ka kasa riƙewa, wani ya zo kuma ka koma kana zuwa, salon a ce biko kake zuwa.
To ni mama ban san me yake faruwa ba take min haka. To ni yanzu ma takamaiman mama na dawo ne akan ta koma ɗakinta.
Kai yanzu jira kake wai ta koma gidanka? Amma ko kana da aiki ja.
Kamar ya mama?
Kaga, ka yi haƙuri ko ka ɗau mataki, yanzu murya ita bazaura ce kuma Musa za ta aura.
Musa mama. Wannan kaddara ni kullum ina ta fama da kaddara. Wannan wani irin kaddara ne?
To yanzu sai me mama?
To Maryam, yanzu ake ce da wuka da nama a hannunki ko? Ko ba haka ba, sai ki fito fili ki gaya masa cewa Musa kike so. Tunda dai yanzu kin ga ke bazawara ce. Ko ba haka ba?
To yanzu mama kina ganin zai yarda?
Idan ma bai yarda ba ai sai mu ɗau mataki ko?
To kamar na me mama?
Hukuma mana.
Hukuma?
Hukuma.
Tab. Amma dai mama sai dai a tafi hukumar nan da sunanki. Saboda jama'a tsanata za su yi a gari. Ai ta cewa ya ta kai ubanta ƙara.
To ai daman da sunana za a je a bani takardar kuma in ci.
To su waye gaya musu dan bazaura ta zaɓo kuma sai a ƙyale ta gaban kanta? Ai dole sai wakilanta sun duba. Kai dai kai abin da na saka kawai.
To shikenan baba. Amma baba fa da dukkan alamu tana fita ba tare da ka sani ba.
Na sani mana, kamar yadda uwarta take shigowa gidan bana nan, duk na sani. Ai da karo karo da kwai da dutse ana karo. To a wannan jikon da aka yi karan sai kwan i fasa dutsen. Ka ji ko? Tashi jika kawai.
Na gode.
Jika kawai, ba matsala. Ba matsala. Kawai.
Baba, dama ina son magana da kai. Allah ya sa magana ba za ta ɓata ma rai ba.
Ina jin ki, me ke damun ki?
Tunda mun rabu da Abdul baba, a nan auren Musa mana.
Waye ce muku rabuwa kuka yi? Ai na faɗa miki sai dai in baki ji ba ne ko. Ni ne nan nace sake ki kuma ni zan mai da ke gidansa insha Allah. Saka duk dabara kun na sanin da ita.
To baba, a nan in sami yancin kaina mana nema a gidan nan.
Wannan dalilin da isa ke ga ina ta wannan abun kamar hauka kenan. Amma na san abin da nake yi. Kuma in Allah dan nan ba da daɗewa ba za ki gane gaskiya. Sai dai ku sake wata dabara kuma.
Assalamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Eh, na gajiya.
Barka da alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Yawwa, daman ni ne nake son auren tsohuwar matarka. Kuma daman shi ne ce to bara in na gamu da kai sai ne maka bayani. Kuma abin da ya faru, akwai na san akwai yarka a hannunta. To kuma gaskiya tana matuƙar son yarinyar nan dan ba za ta iya rabuwa da ita ba. To shine na gani alhamdulillah ko da na aure ta ma ni zan iya riƙe ma yarinyar amana.
To ai malam, alhamdulillah tunda ba ni dai zaka aura ba. Kuma da kake magana wai yata tana ƙaunar yata tana wani waye da waye, a'a, yata a bar min kayata bana so. Sannan kuma da kake maganar wai zaka auro matata, dan matata ce wadda take turo ka akan wannan maganar, wallahi yaudara ka take yi, wahalar da kanka kake yi.
Ok, ba mamaki tunda daman an gaya mini kana cewa matarka akan ya aka yi ta zama matarka bayan ka sake ta, ta gama idda ka sake ta, kowa zai iya zuwa ya neme ta. Me yasa tun da baka mai da ita ba in matarka ce? Daman jama'a sun gaya min in na zo na same ka zaka dinga min abu kamar na mahaukaci, dan mahaukaci ne kai.
Malam, ya kake nema ka ci min mutunci ne? Kana nufin ni mahaukaci ne? To ya za a yi tunda ina mahaukaci ka zo ka yi magana da mahaukaci? Kenan ka nuna min kai ma kenan tattirin mahaukacin ne kenan. Allah ba ni waje in wuce.
Eh, maganar mutane dama sun yi gaskiya. Tunda sun gaya min in aka zo ma da magana za a auri matarka kai ka kasa mai da ita, ka barta tana gararan ba a titi. Za a aure ta ka zo kana fushi kana ɓacin rai wai matarka. Ai na ta zama matarka bayan ta gama idda, mahaukaci.
Tabɗi. Lallai. Wai firgita ka yake yi ko ku akwai abin da ya taka a cikin zuciyarsa? Tabɗi ja. Ya riga ya manta ni. Ai ya san ta riga ta fita daga idda. Kuma ba ta taɓa koma gidan shi ba.
Gaskiya ne mama. Wallahi ni wata ran mama in na zo gunki na fi jin daɗin hira akan yadda nake jin daɗin hira da Maryam. Saboda ita Maryam da ka an fara hira da ita yanzu nan yake ga tana ɗan leƙe-leƙe tana cewa baba zai dawo, baba zai dawo. Yif sai ta faɗa ita ce ta ga gida sai wani satin. Ga kuma yarinyar nan ita ma ɗan banzan surutu ne da ita.
To ka san daman ai da auren da aka yi shi da cece ku ci.
Dole ne za a haifi ya mai surutu.
Allah mama?
Wallahi.
To, eh lalle sai mu shiru da bakin mu kenan.
Sai a dinga iya baki a sa abin da za a faɗa.
Ja. Eh to sai mu dinga shiru kenan.
Sai a dinga iya baki ba?
Gaskiya Shehu muna cikin wani hali fa, gaskiya muna cikin ƙari.
Ai kai dai bari. Wallahi ni kaɗai na san me nake. Ba ma me abin yi.
Haka to za mu zauna kawai shi kenan, mu zauna babu wani abin yi, ba mu da
Tab, ina aba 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 na. Ai idan ka ga mutum ya zauna babu kuɗi to shi ya ga dama. Wallahi dole mu yi kuɗi, dole mu yi su.
Dole mu yi kuɗi?
Wallahi ko ta halin ƙaƙa ko ta yaya.
To ta yaya kenan za mu yi kuɗi muna zaman kashe wando?
To kai ka tsaya nan, ka tsaya ka yi bacci, kar ka farka. Mu shi ke ne dai mu yi ta mutane wahala, yau mu ga wannan babban motar ta wuce, jibi mu ga wancan babban gidan, sai dai mu yi ta ba mutane da ko su suna yin kuɗi, mu muna nan yau ya banza. Shi ke nan mu haka rayuwa za ta zama mu wannan da ko mu wannan da ko wallahi sai mun yi kuɗi.
Yushau, Bala, wallahi ku bani kuɗi na, domin kuɗi na babu wanda ya ɗauka ku ne. Ku kuka ɗauki kuɗi na, ko ku fito min da shi, ko in sa a kama mun ku har kotu sai an kai ku wallahi.
Ha ba ba ha Malam Buba. To Malam Buba, Allah zai sa mu yi dace mu samu kuɗinka mu dafe kuma ka gan ma'anan a zaune. Tuntuni ai da mun yi nisa ai, domin mun wuce iko.
Yushau, ni kake faɗa wannan magana? Ƙarya kuke yi, so kuke kawai kun mun abin nan, kun yi lumbu-lumbu, wato so kuke komai ya lafa. Ku dinga ɗaukan kuɗin kuna ci a hankali har ku ƙarar da shi. To ba zan yarda ba. Wannan kuɗi ba nawa ba ne, kuɗi na banki ne. Na ranta tun wani lokaci, yanzu sun matsanta min lamba, na sayar da 'yan kadarori na zan haɗa an kai musu, ku bani kuɗi in je in kai musu.
Kai ka san banki, Mamu Buba, kai ka san banki. Allah raba ka da su lafiya. Mu dai kan wallahi kuɗin ka ba mu muka ɗauka. Allah raba ka da su lafiya. Dan wallahi ni da Allah ya sa ma in samu kuɗin, da Allah zai sa in gansu. Wallahi da zance ya canza ma mu.
A? To bari, wallahi za ku zauna a nan sai kun gane kuran ku.
Ishau, kaga wannan mutumin da kake gani? To wallahi idan muka yi wasa zai sa a kama mu. Kuma idan aka kama mu za a mana ɗaurin huhun goro. Gwara fa mu san yanda dare ya mana.
Ni na haifa ‘yata ce, to a bani ni ina so ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce. ‘Yata ce tun da aure ya ƙare, to a bani za mu zauna nan tare, rintsi wuya da daɗi ma jure, tsanani kwaran bana shi zai kore ni aban a bani indai ‘yata ce. ‘Yata ce. ‘Yata
Sai mu je.
Baba, tun da na raka ka baka da ba. Da baba da mama ta Nasarawa sun zo.
To me yasa da suka zo baki riƙe su ba?
Ai sun yi tafiya.
Suka tafi baki?
Eh.
To idan sun ƙara dawa kake da su tafi baki, kin ji ko?
Baba, in an ban biskit in ansa.
Ƙwarai ko, ba zai ki biskit in sun baki karɓi abinki.
Ya ta ce, ya ta ce.
Maryam, da ke da gidan nan hurumin waye?
Hurumin ka ne.
To ban yadda daga yau a ce ko Jummai ko Musa daga cikin su wani ya shigo min gida ba.
Wace ma suna shigowa baba?
Ai na san su suna shigowa ne, amma da hurumi na ne, gidana ne kuma nawa ne. Saboda haka ban yadda su shigo ba, kuma in mutum ya shigo a daga cikin su to zan iya kai mutum ƙara a kulle shi kafin ni a kai na ƙara.
To waye zai daure ka?
A ina dai gaya muku ne dai, in ma da mai niyyar yin hakan ma to kafin mutum ya yi to ni zan yi. Ku dai kiyaye. Wannan shine kawai, sai na dawo.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha, ko ba kowa a cikin gidan? Okay.
A'a. Ina ka kai min ya ne?
Maryam kenan. To ƙanshin mahaifinta ta ji, shi sa ta yi waje. Ni kuma muka haɗu shine na shigo da ita. Maryam, kina mantawa da hanta da jini. Ki sani fa ba a rabuwa tsakanin hanta da jini.
Dole wata rana za su rabu. Duk da hantar ta soye na ga yadda za a samu jini a jikin hanta.
Maryam, Maryam. Amma na fuskanci Maryam kin fara saukowa ko? Saboda irin wannan tsalelan wanka da kika zuba, saboda kin fuskanci zan shigo kenan yau ne ko yaya Maryam?
Da ka san wankan nan da ni. Da ka san ma'anarsa da ba kai maganarsa ba. Saboda yanzu ina da lokacin da zan tsaya da kowa a duk lokacin da nake so.
Maryam kenan. Ina son ki sani cewa kamar yadda duk wanda ya nemi aure a cikin idda, kin san haramun ne ko?
Wa ga maka ina da aure?
So, wai kina nufin ma ban san kina kula Musa ba ne? Eh? To ina so ki gane Maryam, duk abin da kike yi wallahi a tafin hannuna kike yi. Kar ki ga kamar wai na ƙyale ki, ina kallon ki sai tsikara haramun kike yi. Ke kina nan.
Wato yarinyar nan yawo ta fita ko bata gaya mun ba. Na kuma hana ta fita. To bar ta da jikinta zai gaya mata. Daga ina kike?
Baba, Aisha ce ta bata banganta ba.
Ta bata yaushe?
Ban daɗe da aikenta ban ganta ba.
Tana ina yanzu? Baki ganta ba?
To baba, yanzu ya zami?
To yanzu dai daga nan na tashi gidan mai gari zani. Daga nan kuma sai in wuce police station gaya musu. Bayan police station sai kuma in je gidan rediyo.
Allah ya sawaƙe, Allah ya bayyana ta, kuma yarinyar na ɓata ta kai ne sillan ɓatan yarinyar nan.
To sai aka yi me kuma?
Allah ya sawaƙe kuma Allah ya bayyana ta. Yanzu wa gari yawa ya ka hana yarinya ta aure, kai sai wanda kake so shi za ta aura.
Ha ba Umma, dan Allah ki yi haƙuri ma.
Ke shiru shiru.
Tunda ubanki ne shi, ni ba ubana ba ne. Yanda na ga dama kuma haka zan juya shi. Yanda na ga dama haka zan yi da kai.
Jeki jeki. Kin gama? Kin gama? To bar min gida, kar kuma ki shiga min gida.
Gida dama ai zan ban maka gida, dama ban zo don in zauna ba, na zo in faɗa abin da yake baki na kuma na faɗa. Gida dama dole in ban maka gida.
Ki bar mu mu ji da abin da ya dame mu, kin zo kin dame mu da faɗa. Wanne da wanne za mu ji to?
Da an yi magana ka dinga gida gida, sai ka ce kai kaɗai ne, kai kaɗai ne mai gida, sannan zanzaro.
A dai ba gidanki ba ne dai, kuma ba jikar ki ce ta ɓata ba, jika ta ce, yar ƴata ce ta ɓata, ba yarki yarki ba, yar ƴata ita ce ta ɓata. Kuma in Allah da za a ganta.
Ya ta ce tun da aure ya ƙare, to ba ni
Alaikum salam.
Baba, barka dai.
Musa, ina gajiya?
Na gajiya.
Ya hanya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aka je da fargaba kuma?
To mun gode Allah. Kuma ana na ana ta nema. 'Yan sanda sun nemi da cewar in sa musu hannu idan sun haɗu da masu wanda suka kama yarinyar nan za su harbi yaran, amma ban da ita yarinyar. To na amince na sa musu hannu.
To ai baba, idan ba haka ake musu ba, ni ina ganin cewa ba za su dinga daina ba. Kuma abin da nake tunani ko baba, anya ba wata kullalliya a ƙasa kuwa?
Eh to, idan ma da ƙullalle idan suka je gun 'yan sanda sa warware musu ƙullin.
Gaskiya ne.
Za a yi musu bayani.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To baba, ni zan koma. A huta lafiya, zan koma.
To na gode, sauka lafiya. Na gode.
‘Yata ce,
Yawa.
‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
Abdul.
Ah, Abba, inda fitowa.
Ya. Ya labari?
Wallahi ba labari. An yi binciken, an yi cigiya. Amma wallahi ba amo ba labari.
Sai dai addu'a kawai. Kasan shi lamari irin wannan sai dai a miƙa wa Allah lamarinsa.
Gaskiya ne.
Allah ya bayyana ta.
Amin dan ya Rasulullahi.
Za a yi ta addu'a.
Amin dan ya Rasul.
Zan sa nan ma a ci gaba da addu'a insha Allah. A je a yi ta addu'a. Za ka shiga gun ne?
A'a, zan.
To a shikenan, kama ƙyale ta kawai. To in ka dawo ka ji. Shikenan, madalla.
Mama, wai dan Allah me yasa duk inda kuka haɗu da babu wai sai faɗa?
To Maryam, me kuma na ɗaya? Ba mamaki ko dan ya sake ni ne ko kuma dan gidansa ne? Shi yasa yake min haka.
Na ga Abdul mun rabu, amma kai tsaye yake shigowa cikin gidanmu yana takama.
To, ni dai iyakacin abin da na sani kenan, sai dai in zaki je ki tambaye shi sai miki ƙarin bayani.
Ai ko wallahi zan tambaye shi.
To Allah ya baki sa'a.
Kowa iyayensa suna zaune lafiya ƙalau, na duk inda suka haɗu sai faɗa.
Ni bari in wuce.
To ki gaida gida.
To gida.
Kowane ɗa da wannan yana tare da babansa. Ni kaɗai ce da iyayena sun haɗu sai su kama faɗa, ba sa jituwa. Gaskiya ni ban gane irin wannan.
Ah, Maryam, daga ina haka a cikin tsakar rana?
Tambaya ta ma kake yi? Ba za ka min jaje ba yarinyar nan ta ɓata?
Maryam kenan. Jaje ai sai dai mu yi wa juna. Tunda dai kin ga na farko ke baki zo ba, ni ma ban je ba. Haka ne? To kin ga ɗaya da ɗaya kenan.
Ni fa ban ma yarda da kai ba fa. Wallahi zargin ka nake, yarinyar nan ma ni ko kai ka ɗauke ta.
Zargi? Subhanallahi.
Taɓe.
Inna ilaihi raji'un. Maryam, wai me kike faɗa ne? Ya za a yi Maryam na haifi ya da ciki na a ce ni na ɗauke ta,
Dan Allah ka gaya min gaskiya.
na je na ɓoye ta, sabida me? Dan Allah abin da nake so da ke, mu je mu zauna mu duhuma, mu je mu yi ta addu'a, Allah ya bayyana ta.
To shikenan, amin, sai an jima.
To ba ne.
Ka je ka musu jaje kuwa?
Ha, ai mama na je. Mun daɗe ma da baban yana min bayani akan irin duk abubuwan da suka faru. Ni kuma nake ta ce masa Ubangiji Allah ya bayyana ta. Sai nake jin daɗi a cikin raina yanda kika san ya bani murya.
An zo inda ba yanda zai yi. Ƙarshen ta ma ka riga mai yar zuwa. Wanda ya damu da kai, kai ma shi zaka damu da shi.
Haka ne. Kuma kin ga mun daɗe da shi yana min bayani. Amma kuma ba wani abin da na ga yayi ba, bai ce mun komai ba.
Ai kai zaton ka dama zai nuna maka a yanzu? Ai ko da kai ka sace yarinya ba zai taɓa nuna maka ba sai wani lokacin kuma.
Kai, lalle ki ce mama waye mutum ne?
Waye ne fiye da yadda kake zato.
Ta.
‘Yata ce, ‘yata ce,
Ah, daman na zo in jajanta ma ne akan watan ɗiyarka Aisha da ta yi. Allah Ubangiji kuma ya bayyana ta.
Amin, na gode.
Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Ai na ɗauka ko ba za ka yi min godiya ba ne.
Me ya zafi? Babu.
To ai na san yanayin naka ne, sai haƙuri.
Amma fa ka sani abin ƙaddara ne. Kan iya faɗawa kan kowa.
Wannan fa ba maganar wai kaddara ba ne. Sakacinka ne. In ban da sakacinka, matan nan ba ta son ka.
Bata damu da kai ba. Amma me yasa ka bar 'yar taka a wajenta baka je ka karɓi 'yarka ba? Kaga wannan ai sakacinka ne.
Kaga dan Allah mu bar wannan zancen. Ni dai burina a taya ni da addu'a, duk inda Allah ya sa an ganta da Allah sai a sanar mun ko?
Wannan koma baka gayan ba, shi da ai na kowa ne. Kuma insha Allah zan ta tambayawa har ubangijin Allah ya bayyana ta, to Allah ya bayyana ta.
Amin, nagode.
Shine magana kawai.
Nagode.
Nagode, ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya tsare. Madalla.
Sa mutum kawai ka bar shi. Mutum shege ne.
Waya! Leka! Ko dama. Leka na ce ba. Ka leƙa?
Na leƙo.
Na san abin da yake tafi da ku. Ba sai kun sanar da ni ba. Amma ina da sharaɗi. In za ku iya bin sharaɗi na, to na sanar da ku. In ko ba za ku iya bin sharaɗi na ba, ku tashi ku tafi.
Za mu iya.
Za mu iya.
To sharaɗin, aljanu sun tabbatar min da cewa sai kun yi lalube a cikin sabuwar unguwa inda aka kawo sabuwar amarya. In kuka ɗauko min ita, to shi ne mahaɗin laƙaninku da za ku yanke talauci.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za
Kallon ku nake kuna kallona. Kun amince?
Eh.
Idan kuka ɗauko amarya, to da kai da shi ku yi ta neman ta har ta haihu. Idan ta haihu, ko namiji ko mace, ku kawo min shi nan. Shi ne mahaɗin laƙanin da za a yi muku ku samu arziki.
To shi kenan.
Tashi!
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya
Ce ni na haifa ‘yata ce, to a bani ni ina so ‘yata ce, ‘yata ce.
Sannan ku da Allah.
Yawwa.
Da Allah wannan yarinyar wallahi na santa, a ina kuka ganta? Da Allah ku taimaka, wallahi na santa yarinyar nan. Da Allah ku taimaka ku bani ita. Daman neman ta muke ta yi wallahi.
Mu kuma muka kifa.
A'a, rabu da shi, bari ya bamu.
Me zan baku kuma?
Kaga ka je gida ka gaya musu kimanin sati ɗaya yarinyar nan tana wajen mu, in dai ba a bamu 500,000 ba to ba za mu ba da ita ba.
500,000?
500,000.
Ka bamu kawai, in kuma ka ƙi yanzu nan ka gane kuranka.
To me na faɗa a cikin wannan abin? Ai ba faɗa ba ne wannan abin.
Musa, Aisha, wa'annan kuma su waye?
Yanzu wucewa zan yi sai na gansu sun tau, sai na ce musu wallahi yarinyar nan na santa. Dan Allah su taimaka su bani, daman neman ta muke yi. Wai su ba za su ba da ita ba sai an ba su 100,000.
Ba za su ba da ita ba.
Kai ba wa take.
Ashe ba marasa kunya ba ne.
Dan iskan ƙarya ne ai.
Wai sai an ba da 500,000 za su ba da.
Da su jira a ba su su gani.
Ya da mun tuntuni kina wajen su? Zo mu tafi. Ba da Allah ya yi su.
‘Yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
To wai ya aka yi ne kuma ina aka samo ta?
Wallahi baba, ni zan wuce kawai sai na gansu za su wuce da ita. Sai na ce musu wannan yarinya ai na santa. Ƙarshe dai muna ta takaddama da su har rigima ta balle, muka dinga rigima da su. Muna cikin faɗan ne kuma sai shi Abdul ya zo.
Haka ne baba. A gaskiya Musa ya yi ƙoƙari saboda wallahi ka ga yadda ya fata-fata da mutanen nan abun ba cewa.
A'a. A'a.
Baba, yunwa nake ji.
Yunwa ke ji Aisha? Ba su baki abinci ba ne?
Tunda suka fita da ni ba su ban komai ba.
Ikon Allah. To kana ji a Abdul, yanzu kai ka kai shi asibiti saboda haga jikinsa wataƙila ya yi tsami.
Wallahi jikin nawa ya ɗan yi wallahi.
Ai na sani, ai dole ne. Da abin da aka kai sai ka da kai kaɗai sai kai mun bayani.
To shikenan baba.
Ai dole tunda an yi faɗa dole a ji jiki.
Wallahi wallahi tallahi. To a huta lafiya, a huta lafiya, a huta lafiya.
Na fa gode, to madalla. Sannu. A'a. Ki yanzu ke tashi mu je ki je ki ci abinci ko? Tashi mu shiga gida. Yawwa yar baba. Bismillah, ɗauko takalman ki mu shiga ki ci abinci.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata.
Baba, su waye suka ɗauke ta?
Waɗanda suka ɗauke ni su suka dawo da ni.
A'a, su waye suka ɗauke ki?
A to wa ki zaton za su ɗauke ta kuma su da ita? Allah dai ya nufa an da ita kuma ga talami lafiya. Sai na dawo.
To a dawo lafiya. Su waye suka dawo da ki?
Da baba da baba mai biskit.
Kenan ba komai. Ni dai tunda Allah ya dawo min da ke lafiya, alhamdulillah, Allah na gode ma.
Na ji daɗi da ban same shi ba domin ina so mu yi muhimmiyar magana da ni da ke.
Ai kwa ki gab da magana ki, ki sauri ki gama magana ki dai yana gab da dawowa.
To alhamdulillah, ba dai an ga Aisha ba, wanda baya so ki aura din shine ya kawo ta, yanzu za mu ga yadda zai da shi.
Amma na ji daɗin wannan labarin.
Ki shirya to, za ki ji yadda za mu yi da shi in dai muka haɗu da ni da shi.
To ai shi kenan.
Tabbas.
Amma fa ya kamata ki tafi gida don bana son ku haɗu, don kuna haɗuwa akwai matsala.
To ai ba matsala. Tunda matsala ta zo ƙarshe, hakan mu ya cimma ruwa. Kin ga matsala ta ƙare ko? To ni zan tafi.
To ki gaida gida.
‘Yata ce tun da ‘yata,
Baya son ta zo ta zo, baya son ta zo.
‘yata, ‘yata.
Baya son ta zo.
Wallahi abin arziki dai wallahi bai gaji kare ba.
To me aka yi kuma? Wa kuma i baki izinin shigan min gida kuma a wani dalili?
Wanda baka so din, baka ƙaunar shi, shine ya tsinto jika kai kawo ta.
To sai me?
Amma tsaba abin kunya ko ka je kai masa godiya baka je ba, saboda tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta.
Duk fa abin da kuke kawai kallon ku nake yi, saboda haka ki faɗa duk abin da yake ranki ki faɗa, na yadda ki faɗa, amma ba zai yiwu ba. Ina gaya muku. Saboda haka abin kunya ki karewa. Matsa ni ki ban guri kuma kan ƙara ganin ki dai a ƙofar gidana.
To ai ka san to ai ka kai ko da an magana ka dinga gida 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 gida, ka aje gidanka, ka aje gidanka.
To gidanki ne?
To ai ni na ga wannan ma zanzaro zanzaro. Kullum ka a zo gidanka, ka a zo gidanka, to zanzaro ma da yake yawo da gida a bayansa ina jin ma.
Rintsi wuya da daɗi.
Assalamu alaikum baba.
A alaikum salam Abdul, ina gajiya?
Baba, na gajiya. Alhamdulillah.
Lafiya kalau. Dama ina son ne muka sayo ka da kuma?
Eh wallahi baba, to ai dama baba an ce dan jira ne bayan wani lokaci ko?
Haka ne. To da Allah abin da za a yi, ka je ka samu kawunka ka gaya masa gobe ina son ganin sa, mu haɗu da shi a masallacin Murtala da yamma.
To baba lafiya?
A lafiya lau, in ba lafiya ba ce maka zan mu je mu duba shi ko?
Eh ai na san idan na je ne zai tambaye ni ma lafiya sosai.
To ko da ya tambaye ka ce masa aurenka nake so za a mayar da Maryam goben. To idan ma dai bai tambaye ka dalili ba, ba sai ka gaya masa ba.
To shikenan baba. Na gode.
Eh ba wani abu.
Na gode.
To madalla, gaishe su. Ka gaya ma da Allah. Madalla.
Baba, sannu da zuwa. Ina wuni?
Yawwa sannu. Lafiya kalau.
Ina gaji.
Dama ina son faɗa miki gobe da yamma insha Allahu za a mai da aurenki da ke da tsohon mijinki Abdulhadi.
Aure baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, na koma gidan jiya.
To ai ba wani ne mai laifin ba, da ke da mahaifiyarki ku kuka aikata wannan laifin. Kan ku zargi kowa sai ku. Saboda haka wannan karan ma idan an maida auren a nan gidan zaki zauna a gurina. Na ga mara kunyan da zai sake zuwa yi min wani abu a gidan irin wanda kuka yi a baya.
Baba, kana ta zuwa kuma ka ce a nan zan zauna, ba ka son ta ci gaba da zuwa?
Yarinya, kin yi tambaya mai ma'ana, yanzu kuma zan baki amsar ta. Wato shekarun baya da suka wuce lokacin kina ciki wata 9.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Malam Bala.
Barka dai.
Yawwa.
Barka dai.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya sanyi?
Alhamdulillah.
To madalla.
Sanda zuwa, ya hanya?
Yawwa, hanya alhamdulillah.
To madalla.
Madalla. To, Jummai dai an sauka lafiya.
A'a, alhamdulillah.
Da ita da ita suna nan lafiya kalau.
Ikon Allah.
Yawwa, saboda haka na zo na gaya maka me aka tanada.
To, dama dai gwaggo ita lafiya ita ce abar buƙata.
Kwarai da gaske.
Ita ce arziki. Tunda dai suna nan lafiya to sai a gode Allah, amma ko ba ni da shi ko sisi, kuma ko karya ma ban yi ba yanzu zancen da nake miki.
To sai ai ƙoƙari ai tanadi, jibi zan dawo.
To.
Jibi ba zan dawo.
Allah ya kai mu jibin.
Kar in dawo fa in samu ba daidai ba fa. Haka fa.
Ba za a samu ban Allah yadda. Allah ya kai mu jibin.
To Allah ya hore.
Amin, Allah ya kai mu jibin. A gaishe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah kai ka san yadda za a yi. Allah ka iya mana Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Bala.
Babu.
Na'am.
Yanzu ke tafi kuma?
To gani ne ai jibin tayi. Shi yasa na zo.
Eh, ai dalilin da isa ma na ga tunda lokaci yayi na ce bari in dan fita yanzu na zazzaga ko na naman gashi sai a samu.
Eh. Naman gashin banza, naman gashin wofi. Da can baka yi tanadin ba, sai yanzu za ka yi min wani zancen naman gashi? A baka notice wata 9, wani cikin ma har wata 10 ike yi. Sannan a haihu ka ce baka kulle komai ba. To bari in gaya maka Malam Bala. Ni wannan abun kunya ba zan yi shi ba. Zan je in haɗa komai na sha'anin suna ai shagali. Amma da sharaɗi zan haɗa komai kuma sai ka biya ni. Bayan suna zan zo a yi lissafin abin da na kashe gaba ɗaya. Ka biya ni don ba yadda zan ba.
Hakan ma ya arziki ne yayi.
Kana yawo zugui-zugui tunkin fakiru miki ɗin zindir, fito na fito ruga na ruga, baka da komai sai tsiya. Da an magana ka ce babu babu, kamar wanda aka zarga maka akuya babu. To wallahi tallahi bari bayan suna ni zan zo. Ni da kai wallahi tallahi sai ka biya ni abin da na kashe tsaf.
Insha Allah za a yi hakan.
Daidai da ganyen wankan da na tura yara suka je suka tsinko na ba su lada sai ka biya ni. Saboda kai ba mutumin arziki ba ne. Ana tausayin ka kai baka tausayin kanka.
To na gode, hakan ma da aka yi min an taimaka min, na gode gwaggo.
Wallahi sai ka biya ni.
To ba matsala. Na gode.
Aikin banza aikin wofi.
Na gode. Wannan abin ki tunda dai an riga an haihu, an haihu dama abin buƙata a haihu. To tunda yaro ya zo, yarinya ta zo lafiya, ita ma mai jego lafiya. To wani abu ai duk daga baya ne in Allah yadda. Ni hakkin sa ma na fasa fitan tunda dai gashi kin.
Malam Bala, ba zuwa ba aike, wai me ake ciki ne tukuna? Maganar kuɗi wata guda kenan fa yau.
Ai tunda baki gani ba kin san kuɗi ne ban samu ba gwaggo, amma da na samu zaki gani.
Zancen banza zancen wofi, ina ruwana da baka samu kuɗi ba. Wata gudan baka samu kuɗi ba, to abin da zan ga maka saurara. Kawai ka sai da wannan gida ka bani kuɗi na. Shi ya ɗaya ka siyar, shi ya fi sauƙi.
Gida ko me zafi haka? Me kun ki ce da Jummai ma ta dawo ɗakin ta in so a ɗora daga inda aka tsaya.
Yatta wata dawo nan gidan? Ya ta ce fa, ni na haifi a bata fa. To ba za ta dawo nan gidan ba. Bari in gaya maka idan ma ka yi wani sanyi, ni yanzu ina fita zan zo da dillali. A sai da gidan nan tawar ɗan kwali in kulle kuɗin nan.
Ki haƙuri gwaggo.
Ba wa ahuwa, babu ahuwa babu sauƙi. Saboda kai baka da mutunci. An maka abun mutunci ka lalata. To saboda haka ni a yau sai an ban kuɗi na.
To ki haƙuri mana gwaggo. In aka samu za a kama ki.
Dan Allah ne to ai kai ka lalata lamarin ya zama ba dan Allah ɗin ba.
Sai an biya ki.
Sai an biya ni. Sai ya duba me kai ba wani dubawa.
Fita zan yi kawai, wannan fitar da zan da dillali zan shigo. In bari, ai in na bari ma shikenan kuma. A'a! Yo kai dan arziki da aka ba dan arziki ba ne. Inda dan arziki ne wallahi talla inda na rufa maka asiri da ka rufa min asiri. In haɗa maka 12 ta arziki da yake ban kaɗaɗɗe ne kai. Ba wanda yake son a zauna lafiya ba ne.
Na gode. Shikenan, zan yi magana, zan zo.
Duk wannan rashin mutuncin da kai ka ce eh tawa ta dawo, ya ta ce fa ta dawo nan gidan, Allah ya sauke.
Shikenan, na gode.
Aikin banza, aikin wofi. Ba kama siya.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata ce,
Sai da gida. Shikenan.
‘yata ce, ‘yata ce.
Daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Ma ga wa'insu mutane sun gaza tawakkali. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya. Alhamdulillah.
Ni sunana Alfazazi Salati Dubu.
Ok, Allah sarki Alfazazi.
Shi kuma abokina sunan shi Zakiru Mai da La'ilu.
Ok, sannu malam.
Daga can gidan mai ɗakin naka aka turo mu domin wato
Daman mu hadimai ne na gidan nasu. Daman mu a al'adanmu idan aka yi aure mukan zo muna musu addu'o'i da kuma na saboda samun zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Shine muka dan zo mu dan kafin.
Gaskiya, gaskiya. Haka ne gaskiya. To ina zuwa. Bari na shiga in tambaye ta ko ina zuwa minti kaɗan da Allah.
To shikenan.
To shikenan.
Malam Alfazazi, mun tattauna da ita ta nuna mun cewa gaskiya ba nan gidan ba.
Ba nan gidan ba.
Ba nan ba ne wallahi, sai dai ku yi gaba ina ga ko baya, amma ba nan ba ne gaskiya inda ta nuna mun dai.
Nan baya ko?
Eh, sai dai ko ku yi baya haka ko kuma can haka, akwai gidaje daga baya ma can.
To ba damuwa.
Yauwa, sai an jima ku.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
‘Yata ce.
Jummai.
An yi ba a yi ba, an raka bako ya dawo.
Yawwa, na dawo to.
To.
Sun cika ko?
Sun cika cib, na ƙirga su.
To alhamdulillah. To dama da na ji kuna zancen za ku je kotu ne, na san ko da an je kotu ma ku za ku yi nasara a kai.
A to fa ina zaka nasara, kunya zaka ji. Kamar ban ɗaki.
To shine na ce to ko za ta shirya sai mu koma.
Wane gidan? Gidan da ka siyar ka biya bashin ragon hakika. Yanzu ai baka da kuɗin zaka sayi wani gida.
To kafin mu yi wannan dama abin da yasa na ce in zo din, ina so a mun lissafi daga haihuwar yarinyar har zuwa aurenta nawa za ta ci sai riƙa biya.
To kullun jaka zaka dinga kawowa. Jaka kullun.
Ke jin mai jakar yayi?
Ta yi. A haɗo su a dunkulo a kawo.
Kai. Malam Bala, sauran bayani ka sake ta a take yanzu.
Sake ta kuma?
Ka sake ta.
A nan?
A nan a gabana ba za ka tsara nan da nan ba sai ka saka min yata.
To ke kina gan sake ki? To shikenan. Na sake ta saki ɗaya.
To Allah ya kai mu. Yaushe za ka aiko da takarda?
Sannan kuɗaɗen daga ran da aka haifi yarinyar har zuwa aurenta zan biya su insha Allah. Kuma takardar in Allah ya da yamma za a kai. Zan aiko.
Ka a yi nawa. Saboda kai komi naka dai a cikin rashin mutunci ike. To gara a nuna maka rashin mutuncin duk a tafi a haka.
Ba komai
To an gama sai ka je ka lissafo ka haɗo su ka kawo.
Zan kawo sai na dawo.
Muna jiran ka.
An dai ji haushi. An yi kuma asara. Jummai,
Gogo.
Kwanci tashi ba wuya.
Yau yarinyar nan shekarar ta 20 kenan. Musa ne yake ta kai kawo akan ta, yake ta hidima akan yarinyar nan.
To gwaggo?
Na'am.
Yanzu gwaggo idan ya ce zai aiko, aiko akwai matsala. Gunwa za su je, ƙaninsa ne kuma ya rasu.
Ga hukuma? Ai hukuma ita ce uwar kowa. Sai mu kai wa hukuma.
Tabbas gwaggo, hanya mai sauƙi kenan.
To kin gani? Hukuma ita ce uwar kowa. Kuma duk abin da ya same ka sai ka kai wa hukuma. Kuma alhamdulillahi tunda ni yau sai in kwanta in bacci na, hankali na a kwance.
Kenan har da yawo.
A'a, ki baccin ki har da yawo. Ni da na san kusfa kusfa.
‘Yata ce, ‘yata ce.
Salamu alaikum. Malam Bala. Dama ina ta cewa Allah ya sa kana gida.
Ina nan yanzu nake dai shirin fita.
To wallahi ina kwana.
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Madalla, ya sanyi sanyin nan.
Kowa dai lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi, gani muka shiru shiru Malam Bala. Yarinya har masoya sun fara fitowa. Na ce to Malam Bala bari in je in shaida masa. Ya kamata ka zo ku dan gaisa da surukan kuma zancen ɗaurin aure. Ka san darajar ya sai da uba. Shi isa na ce bari in zo in gaya maka. Ya dai Allah ya taimake mu ta samu masoya sai aure.
To ai ni tsakanina da ku yanzu ai lissafi ne, ko dai in yi muku ciko ko kuma a bi ni bashi.
Malam Bala, wace irin magana ce wannan? Ai tsakanin mu da kai ba wani lissafi, wanda ka bayar ma ya isa.
A'a gwaggo, shi fa lissafin ya fi saboda kada wani cuci wani ni da ku.
Ai an zama yan uwa Malam Bala, a daina wannan tashin tashin, magana ta riga ta wuce.
Ba damuwa, zan zo.
Kawai ni dai buƙata ta ka zo ga surukai ku gaisa. Kuma a sa ranar ɗaurin aure in an kawo komai da komai, domin sun ce su fa a shirye suke.
Zan zo a gaishe.
Ko da yamma hakan.
Ya danganta daidai inda na samu lokaci.
Kenan Allah ya kawo ka. Malam Bala wani tashin tashin.
Allah gaishe su.
To.
‘Yata ce tun da aure ya ƙare, to bani za mu zauna nan tare, rintsi wuya da daɗi ma jure, tsanani kwaran bana shi zai kore ni a ban a bani.
Maryam.
Baba.
Lafiya kalau. Lafiya, me ya faru?
Wallahi mama ce ta turo ni ta ce in gaya maka yanzu nan gwaggo ta rasu.
Yanzu yanzu?
Yanzu nan gwaggo ta rasu.
Ikon Allah, to ai sai ki koma, Allah ya ji kanta. Eh, Allah ya ji kanta, lokaci yayi. Maza ki koma. Ikon Allah. Sa'i yayi kenan, to Allah ya ji kanta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Bari in je kasuwan nan da in ga. To kin ji abin da ya faru.
Gaskiya ba su kyauta ba, an yi kuskure. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
‘Yata ce tun da aure.
To shikenan. Na gode sosai. Na gode.
Kaka, wai me kike zuwa gidanmu? Nan ma so kike a kore mu, wancan kin sa an kore mu.
Kin tafi ki bani waje kake bata mun rai. Shige cikin daki. Ke kuma ya ake ciki?
Baba ya mai da aure na da Abdul. Dan ya gaya min duk rigingimin da ya faru tun ciki na har haihuwata. Ya gaya min duk abin da yake faruwa tsakaninku, shi yasa ba kwa jituwa kuke samun rigingimu.
Ya gaya miki?
Ya gaya min. Kuma ni dama gaskiya ba son Musa nake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Ah, Aisha ya baba. Ya gida? Komai lafiya ko? Sannu yar baba. Sai wa sannu Maryam. Ya gida? Madalla. Maryam, duk tambayoyin da aka ce ne miki a san kin ba baba amsarsa ko? To gashi da yanzu an maida auren mu da ke. Hmm? Ya kike gani?
Baba, ai yanzu za mu tafi gida.
Ka ji aka ta baka amsa.
Alhamdulillah.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai dan Allah duk abin da ni maka ka yafe. Ka yi haƙuri dan Allah.
Maryam kenan.
Komai ya wuce.
Ai harshe da haƙori ma ana samun akasi ko?
Gaskiya ne.
Allah ya yafe mana. Ni dai na yafe miki.
Yanzu garzayawa zan yi in je in samo mai mota ya zo ya kwashe ku. In ga yau ba ni ba kwanan ɗan kabiruwa. Bari in je in dawo.
Yau kuma Malama Jummai, da me aka zo?
Da alheri na zo kuma da neman alfarma. Abinda muka maka ni da gwaggwana, da Allah ka yafe mana.
Ai Jummai, ba sai ma kin zo ba, da baki zo din ba ma ni duk tunda dai ba ku yi nasara a kaina ba, musamman sace Aisha da kuka yi. To gaskiya ni na yafe mu.
To me zai hana kuma mu koma ɗaki na sai mu karkare?
To ba zan ƙi karɓar muradin ki ba, ko dan in faranta wa Maryam rai, kuma ba dan ma sha'ani na sharaɗi na addini ba, da sun ce yanzu ki wanke ƙafa ki ma ki da ɗakin ki, ba komai. Ai me na kuka kuma wanda ba.
Na gode, na gode.
A'a, ba komai, kake da ba komai. Ai dama rashin fahimta ne, ba a fuskance ni ba ne ne tun wuri. Ku yi haƙuri, ba komai.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce. ‘Yata ce tun da aure ya ƙare, to a bani za mu zauna nan tare, rintsi wuya da daɗi ba jure, tsanani kwaran bana shi zai kore ni aban a bani indai ‘yata ce.